يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم.
Wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Malam mai tambaya na farko yake cewa assalamu alaikum. Malam, idan na tashi na yi ƙiyamun laili ba na samun yin azkar na bayan sallar asubahi da wasu 'yan karance-karance na da nake yi. To malam, ya zan yi idan ko ban yi ƙiyamun laili ba ina yi? Ya ce malam, wanne ne ya fi ni?
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Idan ba za ka iya haɗawa ba to qiyamul layli yafi. Ba wani nafila da ta kai ta qiyamul layli yafi wannan azkar da za ka yi na bayan asuba. Amma in za ka iya haɗawa kamar yadda manzalar sa suma yake kuma wannan shi yafi. Idan kana ɗauka ya maka yawa ne to sai ka rage. Misali kar ya zama daga ƙarfe 1 kake tashi har zuwa asuba, kaga kila in an yi asuba kuma ba za ka iya wani amfani ma, to sai ka rage ka ɗauka daga ƙarfe 2 ko ƙarfe 3 in har ba za ka iya, ko kuma ka rage hiranka ka yi bacci da wuri. In ka gama azkar ɗinka za ka iya bacci, ka gama duk abin da kake na asuba ɗinka sai ka kwanta ka yi baccinka. In zai haɗu, haɗuwan shi yafi. In ko ba zai haɗu ba to qiyamul laili za ka fifita akan azkar da kake na bayan asuba.
Wannan kuma yake cewa malam, mutum ne mai ƙiyamun laili, ya ce sai dai raka'a biyu kawai nake yi gajeru, sai dai ina jimawa a cikin sujada. Shin malam ya falalan yin haka?
To ai daga raka'a biyun yake farawa, ko da gajerun kai sunan su qiyamul laili, amma wanda yayi dogaye ya fi ka. Kuma da ka daɗe a sujjada gara ka daɗe a tsaye, don manzon sama ya zaba wa kansa dogon tsayuwa ne. Wanda aka tambaye shi wace qiyamul laili ya fi, ce tulu kunuti, wanda zaka daɗe kana tsaye. To ka daɗe kana tsaye yafi akan ka daɗe kana sujjada. Amma ko da takaitattun kai sunan su qiyamul laili, sai dai wanda yayi 10 kuma ya fi ka, wanda yayi dogaye da suka fi naka kuma ya fi ka. Na'am.
Ya ce malam, idan na yi tahiyatul masjid sai wata buƙata ta tashi sai ta sa na fita daga cikin masallaci na dawo, shin malam sai na sake yi ne ko kuma na yi sau ɗaya ya wadatar?
Son samu ka sake yi. Duk lokacin da ka shigo masallaci ai sunan ka ka shigo. Man dakhala al-masjid falyarka rak'atayn qabla jalis. Wanda ya shiga masallaci raka'a biyu kan ya zauna. In ka fita ka sake shigowa duk sunan ka mai shigowa ne, sai ka sake yin wa'annan raka'a biyun. Amma dai ba wajibi ba ne, in baka yi ba Allah bai zai tambaye ka ba.
Wanda ke cewa malam, idan zan yi ƙiyamun laili ƙananan sura nake yi, sai na zauna na cika da tasbihi, kuma a sati sau biyu nake yi daga ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 3 na dare. Shin malam hakan yayi?
Yayi ma, ai kafi mutane da yawa. Wani sai shekara ma bai yi bayi, wani daga Ramadan sai Ramadan yake yi. Saboda haka kai ƙoƙari, amma da zaka ƙara ya zama kullum kullum da shine yafi. Na'am.
Ya ce malam, don Allah a yi min ƙarin bayani tsakanin waɗannan hadisai guda biyu. An Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam naha an bai wala'i wa hibatihi, da kuma hadithin Aisha take cewa innamal wala'u liman a'taqa.
Manzo sama naha an bai'il wala'i wa hibati. Alwala'u ya hana sai da wala'i da kyauta da shi. Alwala'u shine idan ka yanta bawa sai ya zama kana da shugabancinsa. Shugabantan bawa bayan ka yanta shi ake ce masa alwala, ta yanda ya zama yaron gidanka kenan, kai ne shugabansa. Da zai rasu babu mai gadonsa, bai da magada a danginsa, to kai ne zaka gaje shi, shine wala'i. To wannan ba a sai da shi. Ya hana ka sayarwa wani ta yanda zai zama yaronka, ta yanda in ya mutu kai zaka gaje shi. Ya hana kuma a yi kyauta da shi, ka ce a yi kyauta da shi, ba a yin kyauta da shi. Domin wannan kaman ɗanka ne na cikinka, ta yanda ba zai ka sai da ɗanka ba, ko kai kyauta da shi yau ka tashi daga babansa, wancan wanda ka ba zama shine babansa, shine zai gaje shi, baka da dama ka yaka a shari'a. To haka nan baka da dama bawanka da ka inta ka sai da walittakansa. Shi yasa manzon sama ya ce alwala'u luhmatun ka luhmatin nasab. Shi wala'in nan shugaban tambawan da aka yanta nama ne kamar naman dangantaka. Kamar yadda ɗanka ko ka ba wani shi yana nan a ɗanka, inda za ka mutu zai gaje ka, in ka mutu shi ma zai gaje ka. Amma wancan ba gado tsakaninsu, sai dai inda ma akwai gado tsakaninsu in akwai ƴan uwantaka. To kaga kenan Ba a sayarwa ne, shugabanci ne wanda ba a sai da shi, ba a kyautansa. Sai kuma ɗaya hadisin ya ce alwala'u liman ataka, shi a bayyane yake, wannan shugabancin na wanda ya yanci ne. In dai kai ka yanta bawa, to kai ne shugabansa. Da a ce bawan ne yana hannun wasu, sai aka baka kyautansa, sai ka yanta shi, to kai da ka yanta shin kai ne shugabansa, kai ne zaka ci moriyan wannan shugabancin, zai zama yaron gidanka kuma zai zama zaka gaje shi idan ya mutu bai da mai gado. Amma wa'incan wanda da suka saye shi suka riƙe shi, walitaka ba nasu ba ne, ko shugabancin ba nasu ba ne, don sun riga sun yi kyauta da shi ko kuma an sayar maka ka yanta shi. Wannan kamar yadda ya faru da Aisha da Barira. Barira an sa mata kuɗi ta biya ta zama ya, ta zo ta nemi Aisha ta taimake ta, ta ce to in iyayen gidanki suna so zan biya kuɗin, ya zama ni walittaka nawa ne, ni ne wato shugabanki. Suka ki su yadda, manzo Allah ya ce ta yanta shi din, ta yadda, ta yanta shi, ta yadda. Daga bayan zalla hau minbari ya ce wannan bai zai taɓa yiwa ba ka yanta bawa kuma bawa shugabancin ya zama ba naka ba ne. Saboda haka wannan sharadin sharadi ne ɓacecce. Yace ma balu aqwamin yashrutuna shurutan laysat fi kitabillah wa kullu shartin laysa fi kitabillah fa huwa batil wa in kana mi'ata shartin. Me yasa mutane suke sa sharuɗan da suka saba wa Qur'ani, suka saba wa littafi, suka saba wa shari'an Allah? Duk sharadin da ya saba wa shari'an Allah ɓacaccen sharadi ne ko da aka yi 100 ne. Sai ce innamal wala'u liman ataqa, shugabancin bawa na wanda ya inta shi ne, ba na wanda da suke da shi ba. Ai ba su suka inta shi ba, Aisha ne ta biya kuɗi. Saboda haka Barira sai ta zama yarinyan gidan Aisha. Na'am.
Sai masu addu'o'i. Daga ciki akwai wanda yake cewa malam yana barar addu'a, wallahi kasuwancinsa ne yake ta yin baya sosai, yana roƙon malam ya sanya cikin addu'a. Da sauran masu addu'o'i, daga ciki akwai masu buƙatan aure da aurarwa da kuma buɗi a cikin kasuwanci da sauran jama'a dai malam ya sassa.
Allah biya musu bukatun su na alkhairi, wanda kasuwanci ke baya Allah ta'ala ya kawo ci gaban kasuwa. Su bukatan aure Allah ya ba su, da dukkan bukatun Ubangiji ta'ala ya biya bukatan da alkhairi. Dukkanin bukatun mu ma Allah ya biya mana bukatun mu da alkhairi. Akwai bayar Allah da bata da lafiya, muna addu'a Ubangiji ta'ala ya bata lafiya, Allah ya tashi kafaɗanta.